الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya yassare haɗuwarmu a wannan yammaci na Litinin, a 8 ne ko na? Na? Ko sha wani abu ne? 13 ko? Na'am, 13 ga watan Jumada al'ula a shekara ta 1442 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kuma shi ne 28 ko? Na'am, ga watan 12 a shekara ta 2020 na lissafin miladiya. Zamanmu na 16, tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta da tarihinsu da kuma aƙidunsu ko shubuhohi da sukan dogara da su da kuma martani da malamai suka mayar akan haka. Yau abin da za mu tattauna a cikin abin da muke yi dangane da, ko in ce abin da muke tattauna akan Mu'tazilawa, na ce mana insha Allah za mu bi mu ji wasu daga cikin manya-manyan malaman Mu'tazilawa da kuma irin aƙidun da suka ɗauka, waɗanda dukkaninsu sun gini ne akan ajiye nassin Alƙur'ani da hadithan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dogaro akan hankali. Kamar da kullum nake ambata mana, waɗannan mutane masu inkarin sunna ba lamarinsu ne farkon abu ba. Dama tintini tun zuwan annabawa da manzanni da saƙon da suka zo da shi daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka kafirce musu, wasu sun kafirce musu ne saboda ƙin yadda da cewa wahayi ya zo musu. Kamar da nake ambata mana kullum cewa wannan tattaunawa da muke ba da kariya ne ga wahayi. Duk rikicin da kake gani yana faruwa a duniyan nan, ko tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko a cikin musulmi ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suka karkace daga kan hanya, za ka ga rigimar in ka ɗauke ta, kar ka gaji da cewa kullum ina faɗin wannan, so nake in tuna mana cewa zancen haka yake, babu saɓani. Duk matsalolin rikici ne tsakanin wahayi da hankalin ɗan adam. An gina wasu abubuwa na ƙungiyoyin nan, duk an gina su ne akan harkar hankali ko rena wahayi ko rashin yadda da shi ko ganin cewa hankalin ɗan adam shi ya kamata a fifita a ɗaukaka sama da wahayi. Wahayi, in an ce wahayi nan ana nufin maganar da Allah ya saukar wa annabawa da kuma maganganun annabawa wajen isar da wahayin, domin dukkaninsu Allah ya kiyaye su, musamman dai wahayi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana zancen manyan malaman Mu'tazilawa, farko waɗanda suka gina tunanin, dole ne ka fara da Abul Huzail Al'allaf. Mun san waɗanda aka dangana wa sunan i'tizalin su, Wasil ibn Ata, Amr ibn Ubaid, waɗannan na farko-farkon ne ta ɓangaren insha'i. Amma waɗanda suka yi karatu mai zurfi a ɓangaren falsafa, suka yi tabahuri, suka yi zurfi a ilmul kalam, har suka ɗauko shi ya samu mahalli, suka gina waɗannan ƙa'idoji na i'tizali, to su ne waɗannan malaman da za mu ji wasu daga cikinsu da kuma irin aƙidun da suka ɗauka. Abul Huzail.
Haka alkunyarsa take, sunansa Muhammad, wasu su ce Hamdan, Muhammad ibn al-Hudhail al-Allaf, maula ne na ƙabilan Abdul Qais. Yana cikin manya-manyan malamai na Mu'tazilawa waɗanda ake dogaro da su. Ƙwararre ne, yana da irin ƙarfin ƙwaƙwalwan nan. A kansa za ka fahimci wani zance da nakan yawan yi cewa da wahala ka ga mutum ya yi fice a bidi'a kuma ka same shi dolo ne, in dai har yana cikin masu ƙirƙiro abubuwa da assasa su da ɗora mutane akan waɗannan bidiyoyin, to dama ba dolaye ba ne. Su ƙwaƙwalwar tasu ce suka ga ta yi musu yawa, kamar da suke cewa too intelligent su bi ƙur'ani su bi sunna, sai sun sa ƙur'anin da sunnar ƙarƙashin hankalinsu, abinda hankalinsu ya karɓa shi za su yi amfani da shi. Haka ba kana mu'amala ne da mutanen da suke dolaye ba. Dolo yana nufin wanda ba shi da wayo, ba shi da basira, ba shi da ra'ayi, wanda ba shi da ƙwaƙwalwa mai ja. Duk 'yan bidi'an nan masu ƙwaƙwalwa ne mai ja, su ba su yadda su miƙa wuya ga nassin ba ne, ita ce matsala. Za su ƙirƙiro nasu abu su tafi a kansa. To wannan mutumin Al'allaf misali ne wajen wannan ƙwaƙwalwa. Da yawa daga cikin masu bincike suna cewa shine halaqatu wasl tsakanin Mu'tazilawa da philosophers. Ya samu karanta littattafan masu falsafa sosai, ya yi zurfi a ciki. Malaminsa ɗaya ne tsakaninsu da Wasil ibn Ata, Uthman ibn Khalid at-Tawil shine malaminsa. Shi kuma Uthman at-Tawil ɗalibin Wasil ibn Ata ne wanda ya kafa wannan harka ta i'tizali. To shi Al'allaf daga Uthman at-Tawil ya karatu, daga ne ya samu ra'ayoyin Wasil ibn Ata, a kansu kuma ya ƙara bincike, ya haɗa da nasa abin da ya karanta na falsafa, har ya fito da wasu ƙa'idoji da wasu aƙidu da za mu ji kaɗan daga cikinsu. Suna cewa ya tasirantu daga cikin philosophers, ya tasirantu tasiri mubashir ta hanyar karanta littattafan Aristotle, musamman shine Aristo. Ya karanta littafinsa musamman Metaphysica, wato littafinsa na metaphysics. Yana nan littafin akwai shi, kowa sani. Aristotle daga cikin rubuce-rubucensa akwai wannan littafi da rubuta akan metaphysics, shine mawara at-tabi'a, duk abin da ya fita daga ɗabi'a shi ake ce ma metaphysics. Mun yi magana, ba sai mun maimaita ba. Akwai irin su Empedocles daga cikin philosophers, shi ma mashhuri ne, ya rasu a shekara ta 444 kafin haihuwar Annabi Isa, BC. Empedocles shi kuma wannan mutumin ana cewa shine mutumin da ya fito da tunanin ƙoƙarin sanin asalin halittar sama da ƙasa. Wannan ɓangaren shi ya fi zurfafawa a ciki. To ta nan wannan Abul Hussein al-Allaf ya tasirantu da Aristotle da wannan mutumi, musamman wajen abin da ya shafi magana akan mahalicci. Su filosofa suna ce masa al-muharrikul awwal, wato wanda ya motsa na farko, mai motsawa ta farko, ba sa cewa alkhaliqu. To shi kuma tunda musulmi ne zai ce alkhaliqu ko albari, ko ya faɗi lafazul jalala ya ce Allah. To wajen magana akan Allah, bambancewa tsakanin zati da siffofi, da cewa siffofin ba wani abu bane, zatin ne. To wanda ya fara faɗin wannan shine Al'allaf, kuma daga cikin littafan Aristotle ya ɗauko wannan zance. Aristo dan daga cikin ra'ayoyinsa yana faɗin cewa al-muharrikul awwal zati ne daban mai ƙashin kansa, amma kuma duk wani abu da za a dangana masa to juz'i ne nasa, ɓangare ne nasa. Shi yasa har shi Al'allaf ɗin yake cewa idan mutum ya tabbatar wa Allah ilimi, Ma'ana idza athbatta lillahi ilman faqad athbatta lahu sifatan, ko sifatal ilmi hiya Allah. Wanda ya tabbatar wa Allah ilimi, to ya tabbatar masa da sifa, siffan nan ita ce Allah ɗin kansa. Don haka an ce ilimi, to ba ilimin daban Allah ɗin daban ba, a'a, ilimin shine Allah, zatin Allah ma shine Allah. To shi ya fara fito da wannan abu, har Mu'tazilawa a kansa suka gina ka'idar su ta nafiyu sifati, ko abin da suke kira at-tauhid. Abdulqadir al-Baghdadi a cikin littafinsa Al-Farqu Bain al-Firaqi yana cewa, Al-Allaf daga cikin maganganunsa yana cewa Allahu alimun bi ilmin wa ilmuhu zatuhu. Allahu alimun bi ilmin wa ilmuhu zatuhu. Allah mai ilimi ne da wani ilimi, ilimin nan kuma ba wani abu ba ne, shine zatinsa. Kaga duka dai wannan domin ƙoƙarin ko tsoron tabbatar da cewa akwai ilimi daban, zatin Allah daban, wanda su sun ce in an tabbatar da haka to an tabbatar da Allah guda biyu. Don haka suka ce wajibi a yi tauhidi, Allah guda ɗaya ne, don haka ba shi da siffofi. Ainihin wannan zancen a baya. To duka wannan asalin zancen kenan. Yace wa qadirun bi qudratin wa qudratuhu zatuhu. Allah mai iko ne da wata ƙudura, ƙudurar nan ba wani abu bace, ƙudurar ba ita ce shi ɗin kansa. Wanda haka zatin Allah shine ƙudura, zatin Allah shine basar, zatin Allah shine ilimi, zatin Allah shine ilimi. Duka waɗannan siffofi gaba ɗaya in ka ɗora su shine zatin Allah. Haka alghina, in ka ce inna Allah ghaniyun faqad athbatta lillahi alghina wa hiya Allahu nafsuhu. In ka tabbatar wa Allah wadata, to ma'anar ka tabbatar da wata sifa ko kuma ka tabbatar masa da wadata. Wadatan nan ba wani abu bace, ita ce shi. Ai dai kun gane da wannan misali. To Al'allaf shine ya zo da wannan tunani. Kuma daga cikin ƙaulinsa har yanzu, daga cikin aƙidarsa, yana cewa 'yan aljanna akwai lokaci da zai zo da kawai za su tsaya ƙyam, motsinsu zai ƙare. Suna cikin jin daɗi, wani ya ɗauko kofi zai sha ruwa mai daɗi a aljanna, to in wannan lokacin ya yi kawai sai ya haka, sai ya tsaya a haka. To haka 'yan aljanna za su ƙare. Wannan ita ce aƙidar wannan mutum. Wai yana tsoron in ya ce motsi ba zai ƙare ba, to kenan za a samu harakatun la nihayata laha, akwai motsin da ba shi da ƙarewa, za a kai ga infinity, cewa ba a san lokacin da abubuwan nan za su ƙare ba. To maimakon ya yadda da abadan, khalidina fiha abadan da Allah ya faɗa, kuma ya tsaya iya nan, shine hankalin abin da hankalinsa zai iya ɗauka, sai ya kutsa cikin waɗancan abubuwa kuma ya fito da ra'ayi. Ra'ayin nan kuma bai tafi daidai da abin da Allah ya faɗa ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Ai kun gane dai wannan zance, domin babu wani wanda ya taɓa faɗin wannan magana cewa za a yi lokacin da haka kawai sai mutum ya tsaya. Yanzu kamar kana tafiya za ka fita daga masallacin nan, kana sa kafa ɗaya a ciki, ɗayar tana waje, shikenan lokacin tsayawar shikenan kin haka sai ku tsaya kamar gumaka. Wai yan aljanna haka za su yi, domin ya za a ce wai ai ta tafiya haka ba a san abin inda zai kare ba? To ina ruwanka, wa ya hana ka ni'imar Allah ta tafiya tare da bayinsa? Shi yana ganin dole a samu lokaci. Masu cewa masu alƙaulu bi fana'in nari, duk ai daga nan suka ɗauko cewa wuta za ta zo ta ƙare. Wa ya saba wa rahamar Allah a ce ta azabtar da mutane, ta azabtar da mutane, khalidina fiha abadan, wai ba lokacin da za a tsaya. To ai ta yi, ai ta yi har zuwa yaushe? Sai suka ce ba zai yi ba, wannan ya saba wa rahama, don haka babu zancen wani khalidina fiha. Kuma janna kun ga dai amfani da hankali ta yadda za a kore nassi daga aikinsa, maimakon mutum ya tsaya kan abin da nassin ya faɗa, tunda waɗannan harkoki lamura ne na gaibi, babu mai cewa a cikinsu sai wanda ya halicce su ya san su, shine mai ba da labari a kansu. Bal abin da mutum ya kamata ya tuna dama, Ba fa ba dan Allah ya ba mu labari fa akwai aljannan ba, da fa ba inda za mu je ma muna zance akan aljanna. Inda lafazin Qur'ani zuwa kawai da cewa ku yi aikata aikin alheri, akwai wani abu da zai zo za ku gan shi, za a saka muku, ba a faɗi aljanna da sakamakon da za a ji da daɗin za a ji da kwaɗaitarwar da aka faɗi sunayen wasu abubuwa masu daɗi a ciki, da ba a faɗa ba fa duk hankalinmu ba zai sani ba. Kuma baka da ikon ka ce sai an faɗa maka sakamakon sannan ka yi imani a matsayinka na bawa. Don haka dai ku riƙe wannan rikici ne dama tsakanin mai hankali na ɗan adam da kuma abin da nassi ya zo da shi. To wannan yasa suka shiga kuma cikin abubuwa da yawa, tun daga ƙa'id har aka zo ma cikin abubuwan shari'a, kamar da za mu zo mu je dangane da wasu daga cikinsu. Wannan ta'ifa ko ƙungiya, har ƙungiya ce da shi, ana ce mata ta'ifar alhudhaliya, alhudhaliya ko alhudhailiya, shine ta Abu Alhudhail Al'allaf. Sun ce daga cikin abin da Allah hore wannan mutumi shine kaifin ƙwaƙwalwa wajen iya jayayya. Shi yasa zamanin Ma'amun da ya buɗe gidan nan Darul Hikima, da ya buɗe ake ta fassara littattafan philosophy zuwa Larabci, Al'allaf ya ɗauka ya zama shine shugaba, kuma a fadar shi Al-Ma'mun shine ke jagorancin duka debate da ake yi tsakanin Musulmi da Yahudawa, tsakanin Musulmi da Kiristoci, tsakanin Musulmi da Majusawa, tsakanin Musulmi da Musulmi. Duk waɗannan haka ake taruwa da a fada. Aikin da ake kenan, saboda gwamnatin ta Mu'tazilawa ce, ai ta musu akan abubuwa. An aje Qur'ani, an aje riwaya, an ce masu riwayar hadithai jahilai ne, ba sa fahimtar komai, ba su da ƙwaƙwalwa, shi yasa suke ɗaukar maganar manzanni haka kawai ba tare da bincike ba. Su ko manzanni ai suna amfani da waɗannan hadithai ne don su zama musu masu sauƙi wajen iya shugabanci. Zaka ka iya ƙaryatawa ma, kai maka fito da ra'ayinka, kana da yanci. In manzo ya faɗi abu ka ce a'a, baka yadda ba, ka faɗi naka domin kana da yanci. To duk waɗannan abubuwan duk ba baƙi ba ne. A yanzu zaka ji musulmi, akwai musulmin da yake faɗin irin wannan. To asalin irin waɗannan duka daga waɗancan aka samu. Daga cikin abin da suke ba da labari, wata munazara ko wani musu da ya taɓa kaurewa tsakaninsa da wani, akwai wani Salih ibn Abdul Quddus, shi kuma yana cikin a Mu'tazilawa, yana cikin wata mazhaba sunansu a Shakkakiyya. Su kuma 'yan shakka ne. Su aƙida su ita ce, ita shakka ita ce base na ilimi. In ba kai shakka ba, to ba za ka yi ilimi ba. Komai kai kokwantan samuwarsa, sannan sai kai bincike, sannan kuma sai ka zo ka gane abin da ke shine daidai. Haka wani har ya rubuta wani littafi sunansa, sunan ya sa kai littafi fi shukuk, sunan littafin kenan Ashukuk, tsabar kokonto. Har mutum zai iya kokonto akan kansa, shi kansa ɗin nan akwai shi ko babu. Eh, ka ce musu hauka, amma su abunsu ba hauka suke ba, philosophy ne. Su ne suka fito da fikirar cewa babu wani abu da ake ce ma fact, gaskiya ko truth. Abin da ake ce ma gaskiya duk wannan ya ce wani abu ne nisbi. Kun san nisbi, ma'ana is relative. Abin da yake gaskiya a gunka, kai ne ka fahimce shi a matsayin gaskiya, wani zai iya ce ma ƙarya ne. Don haka duk duniya ba wata gaskiya, komai is relative. Haka an ce maka gani, sai wani zai iya ce ma ba kai ba ne. Don haka kai ɗin abin kokonto ne. To shi wannan Salih ibn Abdul Quddus, shi Al'allaf wata ran ya jayayya da shi, saboda shi Allaf bai yadda da wannan mazhabar shukuk din ba, shi kuma kuga da duk a cikin Mu'tazilawan ne. To shine sai yana neman hanyar da zai je ya tattauna da Abdul Quddus ya rinjaye shi. Sai aka ba shi labari shi Abdul Quddus, Salih kai, Salih ibn Abdul Quddus, ɗansa ya mutu, kuma yana can ya karaya yana ta kuka har da hawaye, ɗansa ya mutu. Shine Allah ya je masa ta'aziyya, sai ce masa, ya na ganka duk ka karaya har da zub da hawaye haka? Sai ce, to ɗana ne ya mutu, kuma ɗan babban abin da nake nadama a kai shine ya mutu bai karanta littafin Ashukuk da na rubuta ba. Shine sai Allah ya ce da shi, To ai ba matsala. Sai ce menene wannan littafin na Ashukuk, me a ciki? Sai ce na tara hujjoji a cikin littafin ta yadda in ka karanta littafin, to abin da yake akwai shi zaka iya samun kokwanton akwai shi ka ce babu shi, abin da yake babu shi zaka iya kokwanto har ka kai ga cewa akwai shi. Shine sai Allah ya ce, a to shi kenan, kai ma yanzu kai kokwanton ɗanka ya mutu, ka yi kokwanton ɗanka ya mutu, kawai ka ɗauka cewa bai mutu ba, yana nan da ransa. Kuma ka yi kokwanton bai karanta littafinka na Ashukuk ba, ka yi kokwanto ka ɗauka ya karanta, shi kenan. An ce su masu kawo labarin suka ce wannan shine sababin da ya kada Salih ibn Abdul Quddus, shi al'allaf, ce ai wannan abin naku bai gino akan daidai ba. Yawa, in dai komai za ka yi kokwanto, to baka buƙatar kuka da karaya da cewa ɗanka ya mutu, sai kawai ka ɗauka bai mutu ba in ya so. To su haka suke, komai nasu na addinin da ba addinin ba an gina shi ne akan wannan tattaunawa da musu da kuma jayayya. Akwai al'asam. Al'asam shi ma ɗaya daga cikin mu'tazilawa ne, shi kuma haraka yake cewa ƙarya ne, babu wani abu mai suna haraka. Wani abu sai ka ji shi kamar rashin hankali. Kun san haraka ne, motsi, movement. Wannan movement, shi bai yarda da movement ba. Wata falsafa in ka ji sai ka ce kai, wannan rashin hankali ne. To shine har ya zo shi ma Allaf ya same shi yake cewa kai yanzu baka yarda da haraka ba? Sai ya ce to me za ka ce dangane da abin da ya zo a Ƙur'ani na azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma me mi'ata jalda, mai zina mace da mai zina namiji ku yi musu bulala nawa? Guda 100. Sannan sai kawo kuma haddin rajumu, ba rajumu ba, haddin ƙazafi. Haddin ƙazafi, sai haddin ƙazafi kuma ya sai kawo masa aya shi ma fajliduhum 80 jaldatan. To kun ga wannan 100, wannan kuma nawa? 80. Sai ce me bambanci tsakanin wancan da wannan? Sai ce 20. Sai ce to 20 ɗin nan meye? Shi gadon bayan da aka daka shi ne nan 20, can nan 100, can 80, ko kuwa hannun ne, ko bulalar ce? Sai ce duk ba ita ba ce. Sai ce to ashe kenan kana kaddara cewa la shay'a aktharu min la shay'a bi 20. Yace baka da hankali. In dai ka ce wannan la shay'a ne, wannan ma la shay'a ne, 100n nan ba komai bace, 80 nan ma ba komai bace, ko ba haka ba? Abin da yake nufi in babu haraka, domin harakar motsin hannun mai bulala ya taho ya taho har a daki wanda gadon bayan wanda za a daka, wannan movement din shi a gurin al'asanmu bai yadda da shi ba. Sai ce to menene aka faɗa mana a Ƙur'ani, wannan 100, wannan 80? Sai ce tun da ka tabbatar da akwai bambanci, to yanzu kamar kana ce mun la shay'a aktharu min la shay'a bi 20, wani abu ne wanda ba komai ba amma ya fi wani abun da shi ma ba komai ba amma har da 20. Sai ce wannan ba hankali ba ne, dole kenan akwai motsin hannun da dukan shi ake nufi da jalda, ba wani abu. To da wannan labarai ne da su waɗanda suka yi rubutu akan al'allaf suke ba da labari. Wannan dai duk na faɗa ne don in nuna maka abin da na ambata a baya, cewa waɗannan mutanen ba dolaye ba ne marasa ƙwaƙwalwa. Su gani suke yi abin da Allah ya gaya wa manzanni bai isa ya ja rayuwarsu su tafi a kansa ba, saboda sun karanta abin da philosophers suka ambata, dole su samu 'yancin da za su yadda da wani abu su ƙaryata wani abu. Wannan shine abin da dai kuma dama ake nufi, kuma ita ce manufar dai wannan tattaunawa da muke, don ka ji asalin yadda aka samu rena sunnar har aka zo ga ƙaryata ta ma ba a yadda da ita ba. Ashe yanzu abin da zaka ji wasu suna ambata duk ba abin mamaki ba ne. Wani sai bai yadda da ayoyi kaza ba, ko bai yadda da aya kaza ba, ko kuma bai yadda da hadisai ba gaba ɗaya, duk ba abin mamaki ba ne ga irin da suka ɗauko irin wannan tunani nasu. To al'allaf dai kamar da na ambata Shine a cikin Mu'tazilawa wanda ya fi zurfi wajen karanta littafan philosophy kuma ya shigo da tunaninsu cikin musulmi. Dole ne in kana zancen i'tizali da kuma alaƙar philosophy da theology a musulunci, dole ka sa Al'allaf a ciki saboda tasirinsa wajen karanta waɗannan abubuwa na philosophers da kuma shigo da shi cikin musulmi. Mutum na biyu wanda za mu ji wani abu a kansa shine Ibrahim ibn Yassar ibn Hani An-Nazzam. Shi wancan Al'allaf ɗin ya rasu a shekara ta 226, wasu suka ce 227. Kun ga ashe farko farko sosai suke, 200 yawa da 26. To shi kuma wannan Annazzam, shi kuma shekara ta 231 ya rasu. Yana cikin ɗaliban Al'allaf shi Annazzam. Shi ma na da wasu abubuwan da ya zo da su, shi ma na da ƙungiya tasa, ya yi watsi da Al'allaf, sun raba gari, kowa ya kama gabansa, ya ci kashin kansa. Kamar da dama a ƙungiyoyi ai haka ake samu, wannan ya fito da wani abu, sai wata ran wani ya saba masa a makala, sai ce abin da ka faɗa kaza ban yadda da shi ba, don haka daga yau na fita daga wannan hanyar taka, na koma ni ma, sai ya tattara nasa ɗaliban. To shi ma ya ƙungiya sunanta Annazamiyya. Wancan Al-Huzailiyya, wannan kuma ana ce musu Annazamiyya, ma'ana mabiya Ibrahim Annazzam Abu Ishaq. A shekara ta 231 ya rasu. Asalinsa shi kuma yana kan wannan mutumin da ba musulmi ba ne, shi Ibrahim Nazzam, yana kan addinin Albarahima, daga cikin addinan Indiya da ɗaɗɗu, Albarahima, Brahmas, addininsa kenan, sai musulunta. Shi ma kuma ya karanta littafan falsafa sosai ta Yunan, ma'ana philosophers dai da ɗaɗɗu can na Greek, da kuma yana cikin manya-manyan dai malaman Mu'tazila. Daga cikin aƙidunsa cewa annal mutawallidat min af'alillahi ta'ala, cewa abubuwa da suke emanating ko suke fitowa shine tawalludi. Na yi mana magana sa makon da ya gabata. To sun ce duka wannan daga cikin aikin Allah ne, ma'ana tunaninsa ya nuna masa duk abubuwan da kake gani to duka daga aikin Allah suke fita, saɓanin masu cewa daga zatin Allah ne. Shi kuma abin da ya tafi zuwa gare shi kenan. Ahmad Amin, daga cikin malaman zamanin yanzu, saboda burge waɗannan mutane yadda suke burge shi, yana ga cikin wanda ana gaya mana zancensa ko da yake faɗin cewa al'ummar musulmi sun yi hasara da suka rasa littafan Mu'tazilawa, da yanzu hankulanmu mun samu yanci daga wannan ci bayan. Domin kun san masu irin wannan tunanin kullum gani suke yi makale wa Ƙur'ani da hadithin nan ƙauyanci ne, kuma shine sababin ci bayan mu. Duk zaka ji irin wannan maganganun ba yanzu aka fara su ba, tuntuni. To Ahmad Amin yana cikin masu irin wannan ra'ayoyi. To yana shi yasa na ɗauki maganarsa a nan, domin wanda yake girmamawa in aka ce ya dangana masa wata aƙida, ai kaga ba abun ka ƙaryata ba ne. Yana cewa kana la yu'minu bil ijma'i. Daga cikin aƙidun Annazzam shine bai yarda da ijma'i ba. Ijma'i dai wannan ai kun san ijma'i. Qur'ani shine asali na farko wajen samun ɗauko shari'a ko, sannan sai hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai me? Sai ijma'in malamai. To shi Nazzam bai yadda da wani abu mai suna ijma'i ba. A zamanin yanzu zaka ji wani yana karatu yana cewa to ai ijma'in ma shi ma kansa yadda da shi ba ijma'i ba ne, tunda akwai irin su Nazzam ba su yadda ba. To Nazzam ai ba cikin waɗanda ko malaman da har za a ce saɓawarsu ga sauran malaman musulunci za a ɗauke shi a matsayin saɓawa. An fahimci abu? To don haka a kiyaye irin wannan maganganu. Kuma sannan qalilul imani bil qiyasi, bai yadda da qiyasi sosai ba. Daga cikin wani abu da yake da alaka da laccan mu shine Ahmad Aminu ya ce kana qalilal imani bi sihhati riwayatil hadisi. Yana daga cikin waɗanda daga cikin aƙidarsa Shi bai imani da riwayar hadithai ba asali ma. Shi kawai wannan ina ganin riwayar hadithai kawai wata tatsuniya ce. Wa yakadu la yu'minu bi aslin illa alquran wal aql. Bai yadda da wani asali ba sai Qur'ani da hankali. Qur'ani da me? Da hankali. Shi ma Qur'ani cikin abin da bai sabawa abin da suka assasa na hankalinsu. Ka sa wannan ka'idar, duk Mu'tazila in ko da aya ce za su iya inkari. Don haka su ba wai hadithai ne suka dame su ba. Yana da kyau, daga cikin abin da ya kamata mu sani a wannan tattaunawa, muna dai labari ne ko tattaunawa akan waɗanda suke inkarin sunna ko? To amma in ka zo kan Mu'tazilawa, suna da wani abin daban saɓanin waɗanda suka ce hadithan ma ba su yarda da su ba. A'a, su waɗannan asalin da suke kafa a matsayin fundamentals na aƙida a wurinsu, to ko ayar Ƙur'ani sai ta saba, to za su aje ta a gefe. Wannan shine bambancin su da sauran. To shi amma wannan Ibrahimun Nazzam bai yadda da hadithai ba, kawai ya yarda da Ƙur'ani da hankali. Wannan su ne asali biyu a gunsa, da Ƙur'ani da hankali. Wannan in ji Ahmad Amin. To daga cikin ra'ayoyin Nazzam, yana da kyau mu ji, dan yana daga cikin waɗanda suka assasa abubuwa sabi da yawa da suka yi tasiri a sauran Mu'tazila, kuma har 'yan zamanin yanzu daga cikin attanwiriyin da kuma hadafiyin suke su Nazzam suke burge su, yawa suke burge su, kuma suka ɗauko ra'ayoyinsu har zuwa yanzu suna amfani da su. Shi Nazzam daga cikin aƙidunsa, na faɗa mana butlan hujjiyatul ijma'i ko? Sannan kuma bai yadda da haddin rajumu ba. Haddin rajumu, cewa in an kama mazinaci da ya aure a jefe shi, ya ce bai yadda da wannan ba. Duk malaman usulul fiqh wajen tattaunawarsu akan wannan sukan kawo wannan matsala su dangana ta ga Nazzam. Daga cikin aƙidunsa har yanzu shine Allah ba a siffanta shi da ƙudura akan yin sharri. Ba za ka ce Allah mai iko ne akan yin sharri ba, wal ma'asi, da saɓo. Ma'ana wai ba shi da iko akan yin. Ku duba ku gani, abin da yake daidai ai shine Allah mai iko ne akan komai, amma kuma waɗannan abubuwan da sharri da saɓo, ai Allah baya yin su, ba siffarsa ba ce, dama ba za a dangana masa ba. To amma in ka ce Allah ba shi da iko, to wannan kuma wata matsala ka shiga daban. To su suna amfani da wannan lafazin su faɗi irin haka. Daga ciki har yanzu, Allah ba shi da ikon aikata wani abu sai abin da zai amfani ɗan adam. Shi ma wannan ra'ayin Nazzam ne. Wannan ya ƙarfafa ra'ayinsu na fi'ilul aslahi, aƙidarsu da muka tattauna akan mecece fi'ilu al-aslah. Duka dai sun same ta daga cikin abin da muka tattauna akan abin da ya shafi al'adlu. Ai ba ku manta darasinmu na makon da ya gabata ba. Da sauri sauri dai zan yi saboda lokaci. Sannan yana korewa Allah irada hakikatan, cewa Allah ba shi da irada. Don haka sai in an ce innahu muridu li af'alil ibadi fal muradu annahu amara biha. In an ce Allah mai nufi ne ga ayyukan bayi, to kamar yayi umarni da haka ne. Ma'ana su da duk abin da ya dame su, ɗauka suke in bawa ya aikata abu, to kamar Allah ne ya umarce shi. Misali, bawa ya yi laifi, abin da yake zina, shan giya da sauransu, suna tsoron a ce Allah ne ya halicci wannan. Don haka shi yasa suke cewa Allah bai halitta ba kuma bai yi nufi ba. To dama ai aikin bawa na bawa ne, aikin Allah na Allah ne. A cikin ayyukan Allah babu sharri, babu ma'asi. Don haka ɗan adam da yayi shi ya zaɓa, ya shi yasa za a yi masa uquba. Na ga wani abun mai sauƙin a fahimta ne, kuma shine ya tafi daidai da Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nazzam daga cikin aƙidarsa ya tafi daidai da ra'ayin philosophers cewa haƙiƙanin al'insan, wai shi al'insan wannan ɗan adam, an ce ɗan adam, to haƙiƙaninsa shine annafsu, ran shine haƙiƙa. Shi kuwa badan, shi jiki, to kawai wani template ne ko wani container ne kawai da aka sa ɗan adam ɗin a ciki.
Haka shi jiki ba shi da tasiri, ba shi da komai. Kaku wannan shi ma ya saba ma karantarwar Qur'ani da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tabbatar da cewa ɗan adam mukawwan min arruhi wal jism, cewa da ran da jikin shine ake ce ma ɗan adam. Idan ba mun ko suka rabu, to ba za a ce ɗan adam ba, ko sai dai a ce wannan jiki ne, wannan kuma ruhi. Amma ɗan adam ɗan adam ne saboda an samu waɗannan abubuwa biyu a wurin. Wannan dai harka ce ta philosophers, shi kuma sai ya ɗauko ta ya kawo cikin wato musulunci. Yana daga cikin waɗanda suke girmama alfalasifa at-tabi'iyyin, natural scientist, ta ɓangaren duk abin da suka faɗa. Sannan daga cikin aƙidunsa akwai wata aƙida da ba a taɓa jin ta ba a duniya sai a gun Nazzam, ita ce at-tafratu. Har malaman aƙida suna cewa sun sa ta daga cikin abubuwa guda uku da a duniya ba a taɓa jin yadda hankali zai karɓe su ba. Suna wani baiti da suke cewa: mimma yuqalu wala haqiqata tahtahu ma'lumatun tadnu ila al-afhami, al-kasbu inda al-ash'ari wal halu inda al-bahshami wa tafratu an-nazzami. Baiti ne guda biyu daga cikin abubuwan da ake faɗi wanda hankali ba zai iya fahimtar su ba, abubuwa guda uku waɗanda ba sa kusa da hankali, shine alkasbu inda al-ash'ari, maganar kasbi a wurin Abul Hasan al-Ash'ari. Shi ma shi ya fara fitowa da wannan aƙida da ake ce ma alkasbu, cewa aikin ɗan adam ba aikinsa ba ne mubasharatan, kawai ɗan tayawa ya yi. Kamar idan wai an haɗu ne da wani mai ƙarfi da wani mara ƙarfi, za a ɗau buhu. Kamar yanzu misali ka samu ɗanka ɗan shekara 2 yana tatata, yana fara magana, sai ka ce, "Zo ka taya ni ɗaukar buhun geron nan." Sai ka cicciɓi buhun geron ko buhun siminti da ya ɗan fi sauƙi ko, sai ka ɗaga shi, shi kuma sai zo ɗan dafa hannunsa a kai. To wannan dafawar ai kun ga ta da tasiri. To irin wannan shine Abul Hasan al-Ash'ari yake cewa haka aikin ɗan adam yake, shi ma kasbi ne. To yana daga cikin abin da malamai suke cewa baya cikin abin da ake fahimtarsa. To abu na biyu shine alhalu inda al-Bahshami, Abu Hashim al-Jubba'i, shi kuma daga cikin Mu'tazilawa, shi kuma fito da wani abu sunansa alhal. Alhal wani abu ne ya ce laisa mawjudan wa laisa ma'duman, laisa mawjudan wa laisa ma'duman, wani abu ne wanda babu shi sannan kuma ba za a ce babu, ma'ana akwai shi kuma babu shi. Wa zai kawo mana misali? Duk duniya babu wani ko? Yawwa, wani abu ne akwai shi kuma babu shi, ma'ana wani hali ne tsakanin bainal wujudi wal adam. A ƙarƙashin wannan ne malaman aƙida suke cewa 'yan Ash'ariya suka fito da, in kun karanta littafan Ash'ariya da suke magana akan siffofi, ba akwai siffofi 20 ba da Ash'ariya suka yarda da su ko? Akwai sifat as-salbiya guda biyar ko? Akwai sifatul ma'ani guda bakwai, akwai kuma as-sifa alwahida, siffa ɗaya sunanta as-sifatun nafsiyya, ita ce alwujud. Sannan waɗannan guda bakwai suna ake ce ma sifatul ma'ani, shine as-sam'u wal basar wal kalam wal qudratu wal iradatu wal hayatu wal kalam ko? Yawwa, waɗannan guda bakwai ɗin ai kun ga akwai wani abu da suka juya su. In ka karanta qawaidi zaka samu wannan: kaunuhu aliman, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu mutakalliman, ko kaunuhu hayyan. Ai kun san wannan, wanda ya karanta ne ya sani ko? To wannan kaunuhu din an gina shi ne akan wannan aqida ta Abu Hashim al-Jubba'i da ake ce ma alhal. Kun ga ba wani abu da zaka iya bambancewa tsakanin al-ilm da kuma wannan sifa da suka kira wato as-sifatul ma'anawiyya. Su suke kira as-sifat, akwai as-sifatul ma'anawiyya da kuma waɗannan guda bakwai da suka juya su da wannan kaunuhu kaza da kaunuhu kaza da kaunuhu kaza. To wannan baka iya fahimtar su, shi yasa kun gan ku nan duk bayanin da nake ba ku gane. Ko kuna fahimtar wannan? Ba za ka gane ba, saboda wani abu ne da suka fito da shi babu mai iya gane shi.
Shi yasa malaman a ilmul kalamin ma suke cewa daga cikin abubuwan da hankali baya iya gane su, la tadnu ila al-afhami, su ne waɗannan abubuwa guda uku. In ka samu mai Ash'ariya ba zai iya maka bayanin kasbi ba, in ka samu mabiyin Abu Hashim al-Jubba'i ba zai iya maka bayanin hali ba. To abu na uku shine wannan wa tafratun nazzami, shine ya kawo mu zancen annazzam. Shi kuma me ake nufi da tafra? Yau dai za ku ce kuna jin abin mamaki, duk wannan akwai shi a cikin littattafai can baya. Tafra ita ce, shi nazzam cewa yayi zai yiwu mutum ko wani abu ya yi intiƙali daga mahallin abu ɗaya zuwa abu na uku ba tare da ya bi ta kan abu na biyu ba. Wani shi ake nufi da tafra. Ba ku gane ba. Abubuwa misali a jere guda uku, ga ɗaya can, ga ɗaya na, misali a ce can wani wuri ne, nan kuma tsakiya wani ne, ga nan kuma shine na uku. A ce kana can ka zo nan ba tare da ka bi wannan layin ba, ka tsallake wannan na biyu, zai yiwu? To a gurin Nazzam zai yiwu. Wannan aƙidarsa ce cewa zai yiwu ai haka. Yanzu ka tuno duk abin da ka tuno, abin fa da ake nufi wannan na biyu, in ka tafi har inda komai zai ƙare, ba ana nufin kar ka zo kusa da nan ka zagaye, wannan ai wayo ne. Ana nufin gaba ɗaya ba za ka tsallako daga point number one zuwa number three ba tare da ka bi number two ba. Shine abin da ke faɗi. Wannan shi ake nufi da at-tafra. Asalin tafra shine tsalle. Yawwa, to wannan tsallen na annazam tunda aka yi duniya ba a taɓa samun wanda ya faɗe shi ba sai shi. Ban sani ba ko masu physics da abin nan za su tuno wani abu da ya alaƙa da haka, ko akwai? Zai yiwu? To Nazzam ya ce zai yiwu. Zai cinye mana lokaci da yawa, amma yana daga cikin abubuwa masu amfani ka ji cewa ashe duk wannan haukan an yi shi shekara wajen dubu ɗaya da ɗari nawa da 200 da wani abu, tunda waɗannan duk 200 da wani abu suka rasu, ko yanzu muna 1400 na hijira da wani abu. To duk an faɗe shi, kuma duka sababin abun shine watsi da maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi halitta da kuma abin da ya shafi gaibi, wanda babu wani ɗan adam da yake da wato magana akan abin da ya shafi gaibi in ba Allah ba ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa abin da Allah ya ilmantar da shi. Daga cikin ƙaulin Nazzam har yanzu yana cewa innal jawhara mu'allafun min a'radin ijtama'at wa innal alwana wat tu'uma war rawa'iha ajsam. Yana cewa duka abin da ake cewa siffa, to shi a wurinsa jiki ne, shi ma jiki ne. Akwai san abin da kullum muke ba da misali, mu ce abubuwa da kuke gani akwai substance, akwai kuma abin da ake ce ma wato sifa, abin da yake yana da haƙiƙa da za ka iya taɓa shi. Yanzu kamar wannan abin, ai kaga za ka iya ɗaukarsa a hannunka ka jujjuya shi, ko substance ne sosai. Yawwa, to ai kuma yana da kala, wannan kalar ai fari ce ko? To farin za ka iya ware farin daban, shi abin daban. To shi abin da ba za ka iya warewa ba dole ya ƙumu bi gairihi, shi ake ce ma al'arab. To a wurin Nazzam su ma a'rab ɗin nan substance ne da kansu. Wannan aƙidar shi ma tasa ce, shi ya fito da ita. Sannan daga cikin aƙidarsa, la'alla ba sai mun faɗi duka ba, yana cewa inna Allaha khalaqa jami'al hayawanati daf'atan wahidatan ala ma hiya alaihi al'an. Duk abin da kake gani na masu abubuwa masu rai, an ce hayawanat ana nufin nan living things, ba dabbobi ake nufi, ana nufin abubuwa masu rai. Wai Allah ya halicci duk abubuwa masu rai ne karo guda, lokaci guda, irin yadda suke yanzu. Mana yadda muka gan mu nan yanzu, haka Allah halicce mu tuntuni, yanzu kawai fitowa ce wai muke yi. Kun gane wannan wancan? Ko ba gane ba? Ma'ana abin da kake gani na dabbobi a yanzu, to tun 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 fil azal haka Allah halicce su. Lokacin fitowarsu ne idan yayi sai su fito, amma tuntuni haka muke, yadda kuka gan mu nan haka muke. To ai kaga wannan duk wannan ko hankalin ma ya ƙaryata.
Ai kowa ya san ba a halicci yaro da furfura ba, ko sai da ya girma ya zama abin da ya zama, ya fara tatata, ya yi tafiya, ya yi kaza, ya yi girma, ya zama saurayi, ko sannan ya zo ya tsufa. To shi abin da yake faɗa kawai magana ce ta abin da philosophers suka faɗi, wanda na ambata mana makon da ya gabata, alƙaulu bi qidamil alam, cewa wannan duniyar yadda ka ganta haka take tun fil azal. Yawa, tun fil azal haka dutsen nan yake, haka garuruwan nan suke, komai haka yake tuntuni. Kawai buɗewa ake sai ku gansu kamar yanzu aka gansu, amma tuntuni wai dama suna nan. To wannan wata hanya ce ta ce mana babu mahalicci da ya halicci abubuwa haka kawai aka gansu. An fahimci abu? Allah kyauta. Mutum ya yi amfani da hankalinsa a ce ya kai ga irin wannan, kuma idan da za a tattauna da shi akan hankalin, za ka ji hankalin nasa ma bai daidai ba. Daga cikin aƙidar Nazzam yana cewa laisa ijazul qur'ani min jihati fasahatihi. Subhanallah. Wai qur'ani da kake gani, mu'ujizar qur'ani ba a fasahar take ba, wai ba wata fasaha a cikin qur'ani, ba wani abu mai suna fasaha. Kawai abin da ke mu'ujizarsa shine ya ba da labarin al'ummomin baya mun ji, shine kawai wani abu bako, in ba haka ba ba fasaha ba ce. Shi yasa aka samu wani Ibn Muqaffa, kun taɓa jinsa? Ibn Muqaffa shi ma irin waɗannan ne, ya zauna ya rubuta, ya yi ƙoƙarin ya rubuta, ya Allah ya hore masa kwanya da basira da iya zance, zai rubuta abin da ya fi Alƙur'ani fasaha. Ibn Muqaffa, duk kuma a cikin fa masu dangana kansu zuwa ga addini. Da haka ni duk ina faɗin wani ne kamar da nace, don me ka daina mamakin yan yanzu da irin maganganun da suke, duk an yi su a baya, kuma duk malamai sun yi magana akan waɗannan aƙidu nasu, sun mai da martani a kansu. Mun yi maganar ijma'i. Sannan kuma daga cikin ra'ayin Nazzam shine sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin waɗanda ta hanyar su aka samu wasu daga cikin aƙidun Shi'a. Har yana cewa wai nassan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala anna al-imama Aliyun wa ayyanahu. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nassi akan Aliyu shine imami, kuma ya ayyana shi, ya faɗi sunansa. Wa arafati sahabatu zalika, sahabbai kuma wai sun san haka, walakin katamahu Umar, amma Umar ne ya ɓoye. Wanda ya fara tuhumar Umar da wannan, kun ga su irin waɗannan mutanen. Umar ne ya ɓoye li ajli Abubakar, saboda kawai ya taimaka wa Abubakar ya shugabanci. Wa qala inna Umar daraba batna Fatimata yawm al-bai'ati. Kun ga wannan yana cikin aqidun shi a yanzu, har da ƙarfi suke faɗi cewa Umar shi yadda ki cikin Fatima har ta mutu. Shi yasa zaka ba ɗan adam ɗin da Shi'a suka tsana irin Sayyidina Umar, ba sa tantamar tsayawa, nan da nan suke kafirta shi, sai kafiri ne. Sayyidina Umar fa, Ibn Khattab, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da shi, kuma surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan abubuwan an faɗe su tuntuni daga bakin wannan mutumi wanda ya rasu a shekara ta 231. Dama na sha gaya muku, Shi'a in ka bi ta ɓangaren aƙida to Mu'tazilawa ne. A ɓangaren aƙidu, aƙida tabbatar da sifat ko inkarin sifat kai zan ce, wannan mabda'in nasu na tauhidi. Haka nan abin da ya shafi al'adil, wata ran a darasin Minhaji Sunna mun taɓa karanta nassin wannan maganar daga Muhammad Baqir Majlisi, da ya ce abin da 'yan Imamiyya suke kai shine nafsin abin da Mu'tazilawa suke kai, ba tuhuma ake ba, ƙarya ake dangana musu, aƙidar su ce haka. To kaga shi har sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu daga waɗannan irin mutane. Wa waqa'a fi jami'i as-sahabati fi ma hakamu fihi bil ijtihadi. Duk inda aka ce sahabi yayi ijtihadi, to zai zagi wannan sahabi. Ku duba ku gani, mutumin da bai yarda da hadisai ba, ya ce ya yarda da Qur'ani da kuma hankali. To in kai da Qur'ani kai hankali, akwai matsalolin da ba a Qur'anin ba, da me za ka yi amfani? Ijtihadi. To amma ya tsine wa sahabbai saboda sun yi ijtihadi, amma shi ya halatta wa kansa ya ijtihadi, kuma cewa shi mai yanci ne ya faɗi abin da yake so. Har yake cewa la yakhlu imma in jahilu fala yahillu lahu. Wai dan me za su yi ijtihadi? Ko dai a ce ba su sani ba, To bai halatta su yi magana ba. Aw annahum aradu an yakunu arbaba mazahiba fa huwa nifaqun, ko kuma so suke su ma su kafa wata mazhaba, to wannan kuma munafinci ne. Wannan lafazin haka Nazzam yake faɗin shi dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka kun ji wani abun mamaki daga cikin aƙidarsa, inda Nazzam aljahilu bi ahkamid dini kafiru. Kun ji? Aljahilu bi ahkamid dini kafiru. Duk wanda bai san hukunce hukuncen addini ba to kafiri ne. Na? Ya dama tun da dai aji hadisai shi ma jahili shi ne farkon masu shiga ciki. Allah sauƙi. Wal munafiqu fasiqun aw kafiru, munafiki kuma fasiki ne ko kafiri. Wakilahuma, dukkaninsu da jahili da munafiki in ka haɗa su, yujibul khuluda fin nari, waɗannan duk dole su dawwama a wuta. To kaga yanzu dan Allah waɗanda ba san hukunce hukuncen shari'a ba mutum nawa ne? Ai ba waɗanda zaka lissafa ba ne, bal umumin al'ummar musulmi da yawansu ba kowa san hukunce hukuncen shari'a ba. Hukunce ka san fa wajiban tsarki, wajiban alwala, wajiban sallah da abubuwa na mu'amaloli halal da haram da abin da za a yi wa mutum in yayi laifi kaza, wannan su ne ahkamun shari'a. Wai duk wanda bai san su ba kafiri ne, in ji Nazzam. Kun ga ashe qadiyyar takfiri ma tana da asali daga waɗannan mutane. Sharrin da ke cikin waɗannan ƙungiyoyi, ya uwa musulmi, ba kaɗan ba ne. Kawai kasancewar ba a gaya wa mutane waɗannan aƙidun na waɗannan ƙungiyoyin da tarihi da abin nan ɗinsu a sauran karatuka, shi yasa sai kai tsammanin komai kawai haka yake. Ba haka ba ne. Waɗannan ba ƙaramin manyan mutane ne wajen sharri ba. Daga cikin magana sai yana cewa man saraka mi'ata dirhami, shi a wurinsa idan mutum satarsa ba ta kai nisabin zakka ba, shi da nisabin zakka ya amfani, to ba za a yanke masa hannu ba. Man saraka mi'ata dirhamin wa 99 dirhaman, tunda dirhami 200 ai shine nisabin zakka, to idan mutum ya saci dirhami 199, aw zalamaha, ko ya sata ta zalunci, ya zalunci, to lam yufassaq, ba za a kira shi fasiki ba. Haka ba ya satar, amma ba za a kira shi fasiki ba hatta ya bulugha nisaba fi zakati, wai sai ya kai nisabin zakka. Wa huwa mi'atani, shine wato 200. Wannan dai zance yana da yawa akan Nazzam. Magana ta ƙarshe a kansa shine mutumin da ya fara faɗin maganar da yake cike cewa annuru wa zulumatu mutanafirani, wai da haske da duhu ba za su taɓa haɗuwa ba, fala ya juzu an yajtami'a, sam sam ba zai yiwu illa bi jami'in yajma'uhu ma, sai an samu wani abu da zai haɗa su. Ma'ana nan haske kuma nan duhu, a ce za su iya cakuɗuwa, ga wani ɓangare na duhu ana gani, ga wani haske ana gani, ya ce ba zai yiwu ba. Ko yanzu kun yarda da wannan? Shi abin da yake nufi, in an zo da haske to dole zai kori dukkan duhu, in aka zo da duhu zai kori dukkan haske. Kaga yanzu a ɗakin da za ka yi amfani da 'yar ƙaramar fitila, to ya ce ba zai yiwu ba, tunda ai kun ga wannan ai ba ko ina take haskawa ba, haske ne dai dan haske, ba da ma ka ce ba haske ba ne. To kuma amma ya haɗu da duhu ko bai haɗu da shi ba? Ya haɗu. To a wurin Nazzam ya ce ba zai yiwu su haɗu ba. Waɗannan dai matsaloli ne da suke da zurfi a wannan babi na waɗannan aƙidu nasu, waɗanda wani abun ma kamar da na ba da misali da waɗancan ba abu ne da za ka yi saurin fahimtar su ba. Na gaba daga cikin waɗannan mutane, duk ina faɗin wannan dan ka ji irin aƙidunsu kuma ka daina mamakin a zamanin yanzu an samu wannan. Ni ga wannan abun da manufa sosai na faɗe shi, kuma ba zan katse shi ba, za mu ƙarasa ɗaiɗai da ɗaiɗai daga cikin manyan waɗannan mutane a Mu'tazilawa, ku ji irin aƙidun da suka zo da su, ta ciki za ku riƙa ɗauko irin wanda ake faɗa yanzu, ashe ba abun mamaki ba. Akwai Bishir ibn Mu'tamir. Bishir ibn Mu'tamir shekara ta 226 shi ma ya rasu. Wa huwa min ulama'il Mu'tazila, yana cikin malaman Mu'tazila.
Yana cewa daga cikin aƙidarsa shine wacce magana da muka yi magana ta tawalludi. Tawalludi shine cewa abubuwa sun yi emanated ne, sun fito ne daga wani abun daban. Cewa inna kullal mutawallidat min fi'il insani fa huwa yasihu an yaf'ala al-alwana wat-tu'uma war-ru'ya. Yana cewa har dan adam zai iya creating wato launi shi da kansa, daga jikinsa wani launin ya fita, wani launin kuma ya fita, wani launin ya fita, wani launin ya fita. Ba wai ana ma'ana shi kansa fa, yawwa, ya zama launinsa wannan wani abu ne, wannan kuma launin wani abu ne, daga jikinsa zai tsiro. Shi ne wannan dai aƙida ta tawalludi. Nazam, kar in manta ban gaya muku ba, shi ne aka fara jin aƙidar tanasukhul arwahi shi ma daga wurinsa. Kun san tanasukhul arwahi? Incarnation. Yawwa, cewa in mutum ya mutu zai iya dawowa da wata sura daban. To shi ma wancan Nazam yana cikin masu irin wannan ra'ayi. A kuna jin da incarnation aƙida ce sananniya a gun mutanen Indiya ko? Yawa, in mutum ya mutu yana da life guda ɗaya, kuma akwai wata life ɗin in ya fito zai iya fitowa a wani abu daban. Lokaci yayi daga fara wannan? To wannan ana ce musu albishiriya. Albishiriya, to mu tsaya kan albishiriya ɗin. Akwai as-sulamiyya ko abin nan waɗanda ake kira, na'am, al-mu'ammariya, mabiya ko al-ma'amariya, Ma'amar ibn Abbad as-Sulami. Sai mu tashi akan wani abu na aƙidunsu har mu zo kan irin su al-Jahiz. Kun san Jahiz? Yau yan larabci waɗanda suke sha'awar larabci sun san waye Jahiz. To za mu zo za ku ji aƙidar Jahiz, waye Jahiz ta ɓangaren aƙidunsa a cikin malaman wato Mu'tazila. Allah muke roƙo ya tsare mu daga bin waɗannan miyagun aƙidu. Allah ya bar mu akan abin da shine ilimi na haƙiƙa, shine wahayi, Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa kada mu rena Alƙur'ani ta hanyar hankali. Allah ya ba mu hankalin da zai girmama Ƙur'ani da sunna, ba hankalin da zai rena Ƙur'ani da sunna ba. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am. Suwa Mu'tazila ko suwa? Akwai Mu'tazila suna nan yanzu? Eh, suwa kake so ka faɗa? Eh, nan akwai yanzu? To me kake so ka ce? Su Mu'tazilawa ba? Eh, na'am, ba maganar sunna ba ne kawai, ai na faɗa ɗazu. Yawwa, su ba maganar sunna ba ne, duk abin da ya saba wa hankalinsu to ba za su ɗauke shi ba. Za mu zo mu magana akan, in mun zo kan Arrazi, Fakhruddin Razi, in muka zo magana akan Asha'ira da irin abubuwan da ya ambata, sharaɗin suna cewa waɗannan lafuzza da kuke kawo na Ƙur'ani da hadisi ai adillatun ne lafziyya, wa dalilu lafzi la yadullu ala al-yaqin. In dai dalili na lafazi ne to baya nuna yaqini, dan haka kar ka yaqini da Ƙur'ani ko hadisi sai ka bincike. Duk wannan yana cikin abin da waɗannan suke ambata. Usul ɗin ta'asilin dama ni nake so mu yi, ku ji waɗannan abubuwan inda suka faru. Da haka duk wani wanda zai zo yanzu bai ma gane abin da na bayan suka ambata ba, ya zo yana ta wani soki burutsu, to wani abu ne da an riga an gama da raddi a kansu. Insha Allah in muka yi riko da asalin sunna, mai da martani akan na can farkon shine mai da martani akan na yanzu. Insha Allah kuma za mu ji littattafai da yawa waɗanda malamai suka yi a cikinsu suka mai da raddi akan irin waɗannan mutane ɗin da falalar Allah. Da haka musulunci yana nan da tsarkinsa, bai jirkita ba. Duk wanda ya jirkita shine ya jirkita, amma ba musulunci ba. Yau kuma ba zai ɓata ba har kiyama ta tashi, gaskiya tana nan. Allah samu dace. Barakallahu.